Juma'atu babbar rana, wadda Rabbana fa ya bamu albarkacin Rasulallahi. Juma'atu babbar rana, wadda Rabbana fa ya bamu albarkacin Rasulallahi. Kowa da kowa yana murna, mun zo mu bauta wa sarki Allahu Kaliki mai girma, wanda ya yi ƙasa da sammai, ya ba mu shugaba mai girma. Juma'atu babbar rana, Allah dan girman Rasula, dan darajar Rasulallahi, ka kare muna mai Ghana, ka kare muna mai Ghana, Imamul Kullu baban kowa. Hausa Television na murna, sun zo su dai taya muna aiki, su nuna mu a cikin duniya. Juma'atu babbar rana.
Muna gode ma Allah da ya tara zukatanmu ɗaya mu muminai. Wanda ya yi aikin kirki, Allah ya ɗaukaka darajarsa. Aikin da ya kuma ya tsarkake saboda Allah. Bai aiki domin duniya ba, bai aiki domin lahira ba, ya aiki saboda Allah. Wata rana Annabi Musa, Annabi Isa ya zo ya tarar da waɗansu mutane suna bautan Allah. Shi ya bautata Allah tare da su. Shi ya tambaye su, "Me yasa kuke bautan Allah?" Shi muna son aljanna ne. Ya ce, "Allah da iko ya sa ku aljanna." Ya wuce waɗannan mutane, ya zo ya tarar da waɗansu mutane suna bautan Allah. "Me yasa kuke bautan Allah?" "Muna tsoron wuta ne. Allah da ikonsa ya tsirar da ku daga wuta." Ya zo ya tarar da waɗansu mutane suna bautan Allah, shi ma ya bautata Allah tare da su. "Me yasa kuke bautan Allah?" "Mu muna bautan Allah ne domin zatin Allah, ba domin aljanna ba, ba domin wuta ba." Shi Annabi Isa ce, "Ku waɗanga mutane, ku ne aka ce in zauna tare da ku." Daraja kenan wanda suke kusa da Allah. A aiki ba domin wuta ba domin aljanna ba. Kana aiki ne baka neman biya, baka neman a saka maka. Allah kurum kake ma. Mun shaida ba wani abin bauta shi Allah. Annabi Muhammad manzo Allah ne. Allah ya aiko shi ga halitta. Allah ya ce mu mai salati. Mu yi salati bisa ga Annabi Muhammad. Ya mu bayin Allah, ga lokacin zaɓe ya zo, mu yi ƙoƙari mu kiyaye saɓani da yawan gaddame-gaddame. Bawa na Allah ne, abin da Allah ya so shi ke yi, abin da Allah bai so bai kasancewa. Allah ya gwada cikin Alkur'ani, ni Allah shi ne, ni ke ba da sarauta, ina ba da sarauta ga wanda na so, ina sake sarauta ga barin wanda na so. Saboda mu dogara lamarinmu zuwa ga Allah. Kar mu zama muna jayayya, mu yanke zumunci tsakaninmu. A'a, mu kiyaye saɓani, mu yi ƙoƙari mu yi abin da zai dace da mu.
A yi shi lafiya. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.
Zo mu yi muku, mu taya ku muna addu'a, mu yi maku addu'a. Allah ya sa wannan zaɓe da za a yi, a yi shi lafiya kuma a ƙare lafiya. Duk wani rikici da ya zo ƙasan nan, kada Allah ya kawo shi. Allah ya sa mu samu babban alheri sabon gwamnatin da za mu kafa Ghana. Ko ina aka zauna cikin ƙasan Ghana, an ce 'ya'yanmu da ke Turai, to mu kenan, mu ne 'ya'yanku da muke Turai. To mun zo mu taya ku addu'a, Allah sa a yi wannan zaɓe lafiya, ƙare lafiya. Sa'annan wannan aikin da wannan gwamnati ke yi, Allah ya taimake shi ya ci gaba da wannan aiki mai alheri.
Salamu. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.
Barka ka dai. To Allah ya maimaita mana. Yau mun yi babban bako, ministan zango ya zo mana ziyara a masallacin Juma'a. Ya zo ya tarar da malam, malam ya yi addu'a yadda za a yi election lafiya. Kuma na ga ministan mu, MP mu Ebenezer Nii Nartey ya yi magana mai kyau. Ya ce kar mu yarda a ɗauke mu a aiki da mu aikin banza. Duk wanda ya ɗauke mu ya ce zai aikin banza da mu, mu ce ya ƙara da ɗan shi mu je mu yi. To ina jin maganan MP ga ya yi kyau ƙwarai, mu kuma muna goyon ra'ayin haka. Allah taimaka, Allah ya ƙara da malam lafiya. Assalamu alaikum.
Well, na riga na magana na abin da ya kawo mu ne. Farko mun zo neman addu'a ne da kasan Ghana, yanda za a yi bayan jefan kuri'a a yi zaman lafiya, ka yi tashin hankali. Bayan wannan mun zo neman addu'a ne na Akufo-Addo da Bawumia. Allah ya ba su sa'a, Allah ya ba su nasara, Allah ya sa su ci second term. To bayan wannan, kamar yadda na faɗi, amma abin da ke nan ne, mu son zuciyarmu daban ne na son zuciyan son Allah. So tun da dai mu musulmai mun san kamar Allah ke zabe sarki, she mu yi hankuri da juna, kar mu sa saboda politics mu kawo kiya tsakaninmu, a ce za a yi fada, wani zai buga wani saboda politics. So batun unity dai muke nema da zaman lafiya cikin kasan Ghana, insha Allah.
Mun gode. Minista na zango kenan, Dr. Mustapha Hamid, ya muna magana kamar yadda kowa suka faɗi, maganansu na zaman lafiya ne, yadda da a yi siyasan ga a ƙare zaɓe zaman lafiya, kamar yadda shi MP na Ablekuma Central ya faɗi, Honorable Ebenezer Nii Nartey ya faɗi, ya ba ce samaruka duka, kaka yadda wani ya ɗauke ka don neman makaminsa ya je ya bar ka je kai wani tashin hankali. Ya ce duk in samarin politician, ɗan siyasa na neman ka, ya ce ka bari ya samu maka aikin yi, ba ya sa ka kai ka je ka yi faɗa ba saboda shi ya samu abin da yake guri ba. Wanganga ina jin shawaran da ya ba mu samari, ina jin shawara ne mai kyau, ya kamata kuma mu ji mu yi aiki da shi. Allah ya taimake mu. Kun ga kun zo Juma'a kuma kun sa kuma wato flag kuma na jam'iyyar party da kuke so, ko mun gwada ko kun gwada muna abin da ya kawo ku nan Juma'a.
Eh, gaskiya mun zo Juma'a, mun zo ne mu yi sallan Juma'a kuma mu nemi alfarma wurin malam, saboda mun ga election na zuwa, kuma election na zuwa, yayi zangonninmu tashin hankali na zangonninmu. Shi yasa mun zo mu faɗi ma malam ne ya muna addu'a, ya yi mu zangonninmu magana. Election dai ba fada ba ne. Kowa kaya ka gwada hankalinka, amma ba shi ke gwada kamar ka je ka yi fada ba. Wanda kake so ka je ka bashi saboda mu samu kwanciyar hankali, shi ya kawo mu wurin malam.
To Hajiya, ku ne mata, kuma yau Honorable Honorable Ebenezer Nii Nartey ya yi wani ba da shawara da ina jin politician guda guda ke iya ba da wannan shawara. Ya ce kar ka yadda dan siyasa ya ɗauke ka ya je ya nemi bukatan shi, ya ce ka je ka yi yaƙi. Ku ne kuma mata, ku ne iyaye, ku ke gida, yara kuma ku ke zuwa, samaruka yawanci ke yi. Me za ki ba mata iyaye shawara kan cewa su yi da yaran su magana kan wani ya je ya tashi hankali?
Ina ba mata iyayenmu shawara kamar su yi ma yaran su magana, kamar yadda na yi maganan nan. Election ba tashi hankali ba, ba fada ba ne. Kowa na gwada hankalin shi, ka gwada hankalinka polling station, in ka je wanda kake so ka vote mai. Amma kar ka bari a lure ka, ka je ka yi wani abin tashin hankali, gobe a je a sa ka inda baka ka fito, balle ba ka zo ka duba wanda ka yi ma vote duplicate. Yasa election dai kwanciyar hankali ne.
Election dai kwanciyar hankali ne, kamar yadda kowa ne faɗi, duka jam'iyyun sun faɗi cewa election kwanciyar hankali ne, kuma kowa ana roƙon jama'a, samaruka musamman, samaruka mu musamman, mun ji manyan 'yan jam'iyya waɗanda kuke bin bayansu sun ce muku kar ku je ku yi rigima. Kowa ya je gwada abin da yake so, ya ƙara mai ƙuri'an da yake so. Election mu dai ke zaɓe, Allah ke ɗaukan sarauta. Wannan Allah dai ba, Allah ya sa ya zama muna alhairi, ya zama muna abin da kuma musulunci zai muna mu ci gaba. Yasa akan haka muke kiran duka samaruka, ana cewa samaruka saboda yawanci samaruka su ne ake ɗauka suke zuwa suke wanga aika aika da yake bai da kyau, zai kawo tashin hankali. Akan haka yau mun zo Juma'a, kamar yadda muka faɗi muku, minista na Zongo, Minister of Zongo and Inner City ya zo nan, Dr. Mustapha Hamid, tare da Nasara coordinator, National Nasara coordinator Futa, muna da kuma Nasara coordinator na Ablekuma Central, muna da Alhaji Abu, sannan MP na wanga constituency shine Ebenezer Nii Nartey, MP kenan na wanga constituency, kuma yana tsayawa, shi kuma ya zo, su dukansu sun zo sun yi sallah da tare da malam. Yasa akan haka dai za mu tsaya, muna da dukkan musulmai barka da Juma'a. Allah maimaita muna, Allah kai mu badin badada. Siyasa kuma da da a yi, zaɓe da da a yi, Allah mun roƙe ka, Allah sa a yi shi lafiya, a ƙare lafiya. Dukan wannan Allah zai ba shi nasara, Allah ya sa musulunci ya ci gaba. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Hausa Television.